Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Iyaye, na zo gare ku. Wannan abin ya ƙona min rai, ya ɓata min rai. A matsayinki na uwa, yarinya shekara 12 a gurinki, baki san rayuwar da take ciki a waje ba. Wannan wani irin tarbiyya kika bata haka da baki san rayuwar da take a waje ba? Yarinya shekara 12, maza sun lalata ta. An tambaye ta, maza ba za su irgu ba waɗanda suka yi lalata da ita. Ba ma wai ta zancen lalacewar ta ake ba, ana tunanin wai cewa ko tana da wani cuta sun saka mata a jikinta, shine kawai ake tunani. Na farko yanzu dai gonorrhea ya bayyana a jikinta. To, gonorrhea in shine ma za a iya cewa da ɗan sauƙi-sauƙi, shi ma dai ba sauƙin ba ne. Yanzu HIV aka samu yarinyar nan tana da shi fa. Yarinyar da ko al'ada bata fara ba, kin yi sake kina zaune a cikin gida, kin ga yarki da ₦100, 200, 300, 500, ba za ki taɓa tuhumar ta ya aka ta samu wannan kuɗin ba. Kawai kin karɓi kuɗi, kun yi uzurin gabanku, saboda kawai dan talauci yana damu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba kya tsoron ranar da Allah zai ce ina amanar da Allah ya baki, ina amanar da na baki, ina amanar da Allah ya baki? Iyaye mata, mu tashi hajaran majaran akan ƴaƴanmu, mu kula da rayuwar ƴaƴanmu. Allah ya ba mu amana, kar mu ci amanar Ubangiji. Wallahi ran gobe kiyama kar mu zo muna kuka, kar mu zo muna kuka. Ku kula da ƴaƴanku, ku kula da tarbiyyar ƴaƴanku. Shekara 12, haba, haba dan Allah, wannan irin uwa ce ke? Wace iriyar uwa ce ke? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi.